Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 7. Ni ban raini azzalimi ba, ban raini mara imani ba. Ka nemo makunnin mutuntaka ka kunna. Idan zai abushe ce, na san baka ɗauki wannan komai ba, amma ni shine komai a gare ni. Idan baka fahimce ni ba, mutanen da suka kashe min mahaifa, mutanen da suka tarwatsa farin ciki na, mutanen da suka yi silar abubuwa da dama, su ne kake son tausaya mawa? Su ne kake son in ji kansu? Mahaifana fa. Zan ɗauki fansa da ba uban da ya isa ya hana ni, babu wanda ya isa ya dakatar da ni, ko da kuwa kai ne baba. Tas baba ya tsinke Zaid da mari, abin da bai taɓa faruwa ba. Ko kallon banza ba bai taɓa yi Zaid ba. Da mamaki Zaid ya dafe kuncin shi, idan shi ne ya ja. Baba da ya lura da abin da ya yi saurin toshe bakin shi cikin tsananin nadama. Bai taɓa zaton zai sa hannun shi kan Zaid da niyyar duka ba. Murya na rawa baba ya ce, "Kai haƙuri Zaid, kai haƙuri. Na yi saurin hannu. Na san ba ni na haife ka ba." Cikin tsawa Zaid ya ce, "To ka daina yin kamar kai ne ka haife ni." Fu ya wuce da gudu ya bar ɗakin ya faɗa mota, ya danna wani migadi ya wanga leget. Kafin baba ya fito Zaid ya bar gida. Haba Zaid, me haka kake yi? Da gudu ya danna mota ya bar unguwar gaba ɗaya, zuciyar shi na mishi zafi. Dan me baba zai ce ya manta da komai? Dan me baba zai ce ya yafe musu? Dan me baba zai ce ya watsi da abin da ya kudurta? Ba zai yiwu ba. Tsawon rayuwarsa wannan lokacin yake jira, ba zai taɓa bari ya tafi a banza ba. Amma Zaid baba ne fa, shi kaɗai ne yanzu mahaifinka wanda yake son ka fiye da rayuwa da kanta. Dan guntun tsaki ya can kuma ya rage gudu ya ci birki ki. Zubewa baba ya akan kujera yana mai da numfashi a hankali a hankali, idanun shi a lumshe. Zaid ya gaya mai magana, Zaid ya watsa mai ƙasa a ido, Zaid ya nuna mai bai isa da shi ba. Abin ya matuƙar taɓa masa rai. Yanda ya ɗauki Zaid ba haka Zaid ya ɗauke shi ba. Da Zaid zai tsaga zuciyar shi, da ya ga shi kaɗai ne abin da yake so a duniyar nan. Dafe kan shi da hannu biyu domin kan shi yayi mai nauyi. Jiya ya ɗiga hawaye a kafar shi, da sauri buɗe idanun shi tare da kallon ƙasa. Zaid ya gani kwanci kan kafafun shi yana kuka, da sauri baba ya ɗago Zaid. Zaid ya ki ɗagowa ya ɗora kanshi akan cinyar baban yana kuka. Baba ya ce, "Ya dai Zaid?" Zaid ya ce, "Ka yi haƙuri babana, ba zan sake ba." A jiya zuciya baba ya shafa kan Zaid ya ce, "Ba kai laifi ba Zaid." Zaid ya girgiza kai ya ce, "A'a baba, ka yi haƙuri don Allah, ba zan ƙara ba, ka yafe min. Kai kaɗai nake da shi a duk duniyar nan kuma ina son ka da dukkan numfashin da nake shaƙa." Daɗi ne lulluɓe baba ya ɗaga Zaid ya rungume shi ya ce, "Na yafe maka Zaid. Ba na burin dakushe farin cikinka. Na san mutanen nan sun cutar da kai, amma inna Allaha ma'as sabirin." Zaid ya ce, "Shikenan babana, ya wuce." Ya miƙe ya shiga ɗaki. Yanda ya magana zaka san bata kai har zuci ba. Baba ya bi shi da ido yana kallon shi. Ya san dai shi ya ce magana ta wuce dan ya fi ƙarfin shi, ba wai dan yana so ba. Anya baya nuna son kai cikin lamarin Zaid? Baya son ya rasa Zaid. Gani yake zai rasa Zaid idan mai da ta ankara da shi. Amma in hakan zai ba Zaid farin ciki, zai cika mai burin shi. Kuma zai kare shi da numfashin shi na ƙarshe. Wayar shi ciro ya latsa kira. Bayan kwana 5. Tun bayan maganar shi da baba ya koma rayuwar ɗaki, baya buɗe ƙofar ɗakin shi, har makaranta ya yanke zuwa. Haka iya za ta yi ta buga ƙofar don ya buɗe amma baya buɗewa. Damuwa ce ta mai yawa. Bai ƙara shan giya ba, sau tari sai ya buɗe zai sha sai ya fasa, don ya san baba ba zai ji daɗi ba. Waya iya ta ma baba, dama baba bai gari, ta gaya mishi halin da zai riƙe ciki. Kullum sai sun yi amma bai taɓa nuna mai akwai wata matsala ba. Hankalin shi tashe shaida mata yana nan zuwa gobe da sassafe. Hakan kuwa aka yi, washe gari wurin ƙarfe 4 sai ga baban Zaid ya dawo. Bai tsaya amsa gaisuwa da ma'aikatan gidan ke mai ba, ya shige cikin ɗakin Zaid. Ya shiga kwankwasawa, Zaid bai tanka ba a zaton shi iya ce. Sai da baba ya cire baki ya kira shi. "Zaid, ta so ka buɗe min." Gaban Zaid ya faɗi, yana mamakin me da baba yau Laraba. A hankali ya rarrafo gun ƙofar ya buɗe jiki a sabule. Da azama baba ya kutsa kai ciki ya nufi inda Zaid yake tsugunne. Dan da ya gara masa Zaid ya faɗa yayi baki. Hannu ya sa ya janyo Zaid tare da rungume shi, idanuwan shi a lumshe. Jikin Zaid da zafi, baba ya ce, "Zaid, me kai wa kanka haka? Ka duba ka ga yadda ka rame. Me kake so ka zama ne Zaid?" Bakin na rawa Zaid ya ce, "Ka yi haƙuri babana. Kar ka damu please." Baba ya ce, Na san damuwarka, na san me yasa ka haka. Ina zuwa." Baba ya tashi ya bar ɗakin. Can sai gashi ya dawo da wata ƙatuwar envelope. Murya da shi mika mai envelope ɗin. Ya ce, "Dai akan bayani ne akan Abba Abu, to gashi nan." Farin ciki ya ziyarci Zaid, amma abin mamaki kawai da kai ya ƙi amsa. Baba ya ce, "Ka karɓa, abin da kake ta jira kenan a rayuwarka." Cikin murya mai kama da tarɗa ya ce, "Ba na buƙata kuma." Baba ya ajiye zuciya ya ce, "Zaid, kana da damar yin haka, ba zan tauye maka ba. Yanzu ka girma, shekarun ka kusan 21. Kana da damar da za ka yanke dukkan hukuncin da ga ya dace. Saboda haka karɓi wannan envelope ɗin, dukkan abin da kake buƙata bayanin sa yana ciki." Sosai ya ji daɗi, amma sai ya ce da baba, "Da yadda ka baba?" Baba ya ɗaga kai ya ce, "Eh ɗana." Hannu biyu zai saka ya karɓi envelope ɗin. Baba ya miƙe ya ce, "Bari in shiga wanka." Allah Allah kawai yake baba ya fita yanzu. Yana fita zai buɗe envelope ɗin da hotuna ya ci karo. Hoton farko hoton tamfatsetsen gida ne. An rubuta cikakken adireshi da bayanin gidan. Maitama District. Sai kuma daga ƙasa aka rubuta gidan marigayi Alhaji Sada Abu. Sai ya haɗiye miyau. Wannan gidan ma na baban shi ne kenan, shine suka tare da zama ko?
Mu je zuwa dai. Abdulmajid da Zainima aka sa a hoto na biyu. Sosai zai ke bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Abdulmajid ɗan uwansa ya girma bai da matsalar komai. Kila tun bayan tafiyar shi ya manta da shi, yayin da shi kuma kullum sai ya yi kukan rashin shi. Haushi cike fal zuciyar Zaid. Tsanan Majid na ratsa shi kafin ya kai duban shi ga Zainima. Kalli Zainima Sadiq ta girma abinta. A yanzu ba ɗugun santa ko kaɗan a ran shi. A ƙasan hoton aka rubuta bayanin su. Abdulmajid yana Oxford University yana karanta medicine, yana shekararsa ta biyu. Ga nan shi da adireshin email ɗin shi da shafukansa na Facebook da Twitter. Zainima tana Nigerian Turkish, tana SS3. Ajiye hoton ya yi ɗauko na wadda aka ce Ziyadatu. Sosai mamaki bayan Zainima mai ta haifi yarinya har ta girma haka. Tabbas yarinya kyakkyawa ce mai ƙarancin shekaru. Na ita ma aka ba da dukkan bayaninta. Tana primary 5 a wata makarantar primary. Sai hoton auta Abba Abu, wato Zinatu. Yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 4 ba. Ran zai sai ta fasa yake yi. Wato 'ya'yan Baba Abba huɗu, ba wanda ya san nan gaba nawa za su ƙara haifa. Shi an kashe mai mahaifa, su kuma suna nan suna ta hayayyafa. Da mama suna nan da kila ita ma ta yi huɗu ko biyar. Nan take irin shaidar akan hoton mutanen da ba zai taɓa mantawa ba. Hasken da suka ƙara ko ƙibar da suka yi bai sa su canzawa idan shi ba. Ba zai taɓa manta fuskarsa ba. Musamman fuskar matar da ya tsana fiye da ta Fir'auna. Hoton ɗauke yake da fuskokin Baba Abba da Mera suna dariya. Ba su da wata damuwa, ba su da matsalar komai. Sun salwantar da rayuwar shi amma sun ci gaba da tasa rayuwar ba tare da damuwa ko wani abu ba. A bayyane zare ce, "Baba Abba, ɗan zaki ya girma, da kai da iyalinka za ku biya abin da kuka yi wa ahalina. Kuma ɗan ragowar lokacin da ya rage muku, farin cikin ku ba mai ɗorewa ba ne. Zan tarwatsa ku duka, zan tarwatsa farin cikin ku. Ku yi amfani da damar nan ku ji daɗin rayuwarku na tsawon shekarun da zan tashi tsaye kanku. Nan ba da jimawa ba, ga nan gare ku. Zan zo ne gare ku ba zato ba tsammani. Da ranku amma za ku so mutuwar ku. Ba zan ɗaga muku ba, ba zan rage muku ba. Ramuwar gayya ta fita gayya zafi. Ni zai da Saddam Audu, na yi alƙawarin rusa farin cikin ku gabaki ɗaya." India. Najwa Sada Abu ta taso cikin so da ƙaunar mahaifanta biyu, yarinya ce mai shiga rai. Ƙawarta ɗaya tun tasowar ta Kaberi, makarantarsa ɗaya, ta samu komai na rayuwa. Najwa ta tashi tana jin yare uku zuwa huɗu a duniya. Hausa a bakinta da mahaifanta Hausa suke mata, duk da Hausar ta sakakkiya ce. Turanci kuwa a makaranta suke yi, tun tana irin ƙanuwa in tana Turanci sai ka rantse baturiya ce, ga kuma yaren Hindi. Haba, yarinyar da aka haifa a ƙasar Indiya ai dole take iya yaren su. Gashi ko dan Vijay Bayya da ta ɗauke shi kamar ɗan uwa na jini, har yau ya kasa iya Hausa balle Turanci. Duk sanda Najwa ta rikide ta fara Hausa ko Turanci ko Indiyanci, to sai ka buɗe baki kana kallon ta. Dan duk yaren da ta sai ka ce bata iya kowane yare ba sai shi. Alhaji Sada Abu da Hajiya Yasmin sun zama 'yan Indiya dan kaɗan ne babu a cikin shekaru 10 a Indiya. Suna zaune da mutanen Indiya lafiya, suna kuma aikinsu, suna samun su. Ba su da damuwa komai, in ka gansu cikin damuwa to Zaid ne ya faɗo musu a rai. A iya shekarun nan, sau da yawa za su yi shirin tafiya Najeriya don ɗauko Zaid sai su kasa. Sada kan ji kamar ana rotsa mai kai da adda duk lokacin da ya tunanin Najeriya ko zuwa. Yasmin koji take kamar ana yankan naman jikinta. Akwai sanda suka ci alwashin tafiya ko da halin ƙaƙa sai sun ji. Ta Dubai suka bi, suna jin an ce za mai da su jirgin da zai kai su Najeriya, Yasmin ta faɗi ta zube a ƙasa sumammiya. Abin da yake ɗaure musu kai kenan. Duk sanda suke tunanin zuwa Najeriya sai wani abu ya faru sai su kasa zuwa Najeriya. Hoton Zaid da ke gare suka kai aka enlarging, ta haɗa mai ɗaki irin na maza, ta kafa hoton nan a ciki. A ranar ta sa zai dawo gare ta wata rana. Haka za ta tasa hoton a gaba ta yi ta kuka. Tun tasowar Najwa ta san matsayin wanda ke cikin hoton. Ta san yayinta, amma kullum in ta tambaye su yana ina sai su ce yana nesa. Ba dai ta fahimtar me suke nufi. Bayan shekara 4, sai dai an gama zama cikakken namiji, ya gama karatun jami'ar shi, ya kammala komai. Ya ƙara zama wani bauɗaɗɗen mutum, bai da yadda ko kaɗan. Ba ruwan shi da kowa da komai. Ko irin abubuwan social media ɗin na zamani baya yi. Da wuya kaga ya sha giya, duk da yana sha bai da bari baba ya gani ko ya gane. Duk inda baba ya so ya dora shi akan harkar kasuwancin shi dan girma ya fara kama shi, amma Zaid baya mai da hankali. Burin shi ɗaya, tanadin shi ɗaya ne yadda zai watsa familin Abba Abu. Kullum cikin kwamfuta yana bincike. A cikin shekaru 3 nan komai da ke wakana a gidan Alhaji Abba Abu Zaid ya sani. Duk wanda suke mu'amala da su yana da labarin su. Duk wasu bayanan su ta ko ina suke zuwa mai, yana da ƴan leƙen asiri a Kano, Abuja da kuma Kaduna. Inda Zanima ta yi aure watan da ya gabata, ta aure wani ɗan minista Alhaji Bala. Duk waɗannan abubuwa da zai ke ba bai da masaniya. Bakar rana. Tun satin da ya gabata yake ɗan jin ciwo-ciwo a cikin ƙirjin shi, daurewa yake yi dan jikin tsufa ne girma yake yi, sai ya share. Haka ya kamo hanyar Port Harcourt daga Abuja, haka kurum ya je yana son ganin Zaid. Direba ya sa ya kawo shi Port Harcourt. "Alhaji, na ka rame ne ko baka jin daɗi ne?" cewar iya. Baba ya ce, "Ba komai iya, gajiyar tafiya ne. Yanzu ke kawo min farfesun naman nan." Waya yake yi da Armstrong inda yake bashi bayani kan yarinyar da ya ce ya bincika a garin Abuja, wato Nana. Armstrong ya shaida mai tun bayan dawowar Majid daga Masters take bibiyar shi tana son shi, amma baya kula ta. Yarinyar ba ta jin magana amma iyayenta suna son su haɗa su aure. Zai yi tsaki. Ba wannan nake son ji ba.
Akwai wani bayani a game da Mero? Armstrong ya ce, "Eh, amma ya fi kyau ka gani da kanka." Kana nufin sai na zo kenan? Zai ya san baba bai san abokan shi, yana son ya rabu da su, dan ya san su ke sa shi abubuwan banza. No, no, baba ya dawo, ka bari zan zo. Jiki na rawa zai bar ɗakin. In ya ji bayani akan Mira hakkiyar ma yake yi, dan duk wani motsi nata yake son sani. Kan da ya iske baba yana shan farfesun nama, da sauri zai ya karasa ya ɗauke kwana, fuska ɗaure ya ce, "Iya, ya bashi wannan nama?" Iya ta ce, "Ni ce wallahi, ka yi haƙuri. Ya ce kaɗan zai ci, ni ban ga amfanin hana shi cin jan nama ba." Zai sake ɗaure fuska ya kwala ma Ado kira, da sauri Ado ya shigo falon. Cike da isa zai ya ce, "Ka je kicin ka cire duk wani jan nama da ke firiji ka raba su da gidan nan ko zubarwa za ka yi uku. Ba na son na sake ganin jan nama a gidan nan. Kar a ƙara siyo mana jan nama. Wannan shine karo na ƙarshe da zan yi wannan gargaɗin." Jiki na rawa Ado ya wuce shi gidan aiwatar da umarnin Oga Zai. Ganin ran Zaid ya ɓace sa iya noƙe kai, sum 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 ta hanyar ɗakin ta. Zai buɗe baki ya ce, "Iya, da gaske kar a ƙara bashi jan nama?" Cike da borin kunya iya ta ce, "A yi haƙuri, ba za a ƙara ba." Zai ce, "Ki sa a dafa mishi farfesun kaza." Murya kamar yana raɗa baba ya ce, "Ba zan ci ba, ni wannan nake so." Zai bai kula shi bai ce, "Iya, a dafa mai farfesun kaza, kar ki sa magi." Iya ta amsa mai ta shige. Baba ya ce, "Dan Allah zai ka bani in cinye." Zai bai tanka shi bai zauna kusa da baban shi ya cinye farfesun. Baba ya kai mai dukan wasa a hannu ya ce, "Dan me zaka cinye min nama? Kuma ka sa an fitar da danyen, kuma ka hana dafa jan nama a gidan. Wannan ai wayo ne zai Sadam Audu." Zai murmusa ya ce, "Da gaske baban Zai ba za ka sake cin jan nama ba? Wai kullum an yi ta magana ɗaya? Ka manta me dakta ya ce? Ya jaddada cewa kar ka ci jan nama, kar ka ci magi. Ka manta? To bari in tuna maka, kana da hawan jini, ga kuma ciwon gaɓoɓi da zai iya sa ka kamu da siga. Zai wai dan me dakta zai hana ni cin abin da raina ke so, kai kuma ka biye mishi kamar faɗin annabi? Iyayen mu ba da jan naman suka rayu ba? Wai ma a rasa abin da za a hana ni ci sai nama? Tabɗi, akwai damuwa." Zai da ɗauke kai ya ce, "Duk wanda ya sake dafa nama, Allah a bakin aikin shi. In kuma kana so ka ja musu, ka ce su dafa ma nama." Dariya sosai baba yi, yana sanin da zai ke nuna damuwa akan duk wani abu da ya jibance shi. Zai da kamo hannun baban shi ya ce, "Babana, ko baka faɗa min ba, na san baka da lafiya. Na san tabbas kana fama da rashin lafiya. Dan Allah kar ka sa na rasa ka. Daidai rana ɗaya ban san ganin ka a kwance da sunan baka da lafiya. Ba na son na rasa ka dan Allah. Ban san da rayuwa za ta kasance min idan na rasa ka ba. Kai ne rayuwata, babana." Wasu hawaye suka zo mu baban, ya yi sauran mai da su ya ce, "Zaid, nama ba zai sa in rayu ba, ba zai sa in mutu ba. In na mutu lokaci na ne." Da sauri Zaid ya ce, "Amma kuma ai an ce rigakafi ya fi magani ko? Tunda direkta ya hana, ai sai a bari. Gaskiya ba zan iya rasa ka ba, babana." Baba ya riƙo hannayen Zaid ya ce, "Zaiduna, na fara tsufa, ba mu san gawar fara ba. Ina so ka koyi rungumar kaddara. Ina so ka ringa fawwala ma Allah lamarinka. Ka koyi haƙuri dan yaro na. Ina son ka sosai. Ina so mu tsira na gobe kiyama." Zai ce, "Baba, me kawo maganan nan kuma?" Baba ya murmusa ya ce, "A tunaninka baka san ina sanar da abubuwan da kake yi ba ko? Ina sanar da kana bin diddigin Abba Abu. Na sani, kawai ido na saka maka. Zai ba zan hana ka komai ba. Shekarunka 26 yanzu, kuma ina alfahari da kai. Ko ina zan iya bugun ƙirji in ce kai ɗana ne, kai ɗaya ne tamkar da dubu. Zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata. Kai ma ka ci gaba da kula da kanka, ka ji Zaid ibn Salam?" Jikin Zaid yayi sanyi, kai kawai ya gyaɗa ya miƙe, dan baban shi na kashe mishi jiki. Ya ce, "Ka sha farfesun kazan, ka ci naman sosai, sai ka sha magani." Baba ya ce, "Zaid, fita za ka yi? Dan Allah zo ka zauna tare da ni." Zaid ɗan yi jim ya ce, "Baba, daɗewa zan yi ba, sako kawai zan karɓo, ina zuwa." Kafin baba ya ce wani abu Zaid ya fice. Amma sai da Zaid ya juyo shi yana cewa, "Allah ya tsare min kai, ya kare min kai daga sharrin mai sharri." Ina Zaid bai tsaya amsa shi bai faɗa mota ya bar gidan, sai gidan da ya siya ma Armstrong. Idan Zaid ya yi ja sosai, idanun shi ƙuri akan laptop ɗin Armstrong da yake playing bidiyon birthday ɗin Muhsin Autan Mero. Shagali suke yi sosai, kowa ya hallara birthday ɗin. Suna cikin jin daɗi da walwala. Bakin cikin Zaid farin cikin su. Bai san sanda ya finci gwangwanin barasa a firjin Armstrong ba ya kwankwada. Cikin minti kaɗan ya kife kan gado sai bacci. Ganin haka Armstrong ya fita ya bar mai ɗakin. Dan ya san Zaid bai san damuwa in yana bacci. Balle yanzu da Mero ta dasa mai wani tsanansa dan ganin farin cikin da suke ciki. Ba magariba ba isha haka wayar shi ta shiga ƙara a karo na 11. Daga cikin bacci ya ji ƙaran nan. A firgice ya tashi kafin ya lalubo wayar. Wayar ta tsinke, miss call 12 ya gani. Ya ilahi, yana ina aka mai miss call da yawa har haka? Wani irin bacci yake yi haka? Yana duba ya ga miss call takwas na iya ne, sai kuma guda huɗu na Dr. Patrick. Da sauri ya zauna yana faɗin, "Babana, wani abu ya faru da shi." Wayar Dr. Patrick ya bi, ringing ɗaya dakta ya ɗaga ya ce, "Hello Zaid, ka yi maza maza ka zo asibiti." Ifi kashe wayar. Zaid ya tashi da hanzari ya bar ɗakin yana haɗa layi ya fita daga gidan Armstrong. Jikin shi na rawa sosai, yana tunanin me ya samu baban shi. Cikin reception ɗin asibitin ya ga iya Felicia da Ado na kuka. Iya ta dafa kafaɗar Zaid ta ce, "Zaid, sai dai mu yi haƙuri, uban marayu ya riga mu gidan gaskiya. Babanku ya rasu, Zaid." Duk ƙwaƙwalwar kanshi da na'urar jikin shi suka daina aiki na wasu lokuta. Can sai ya farga kamar wanda aka tsikara da allura, kuma ya shiga dawo mai. Baban shi, gatan shi, abin alfaharin shi ya rasu.
Ko gizo bai karasa cikin asibitin, shimfiɗe ya gan shi akan gado an rufe shi da zanin gado. Gaban shi ya faɗi, fuskar shi ta yi ja, tsikan jikin shi duk sun mimmiƙe. Jijiyar gashin shi kamar ta bullo. A hankali ya taka har gaban gadon, a zuciyar shi na mai roƙon Allah ya sa ba baban shi ba ne a shimfiɗa a gadon nan. Hannu na rawa yayi mai fuska, baba ya gani kamar mai bacci, fuskar shi ta ƙara haske. Sai da ya shafi fuskar shi, murya na rawa ya ce, "Me yasa baka tilasta min na tsaya da kai ɗazun ba? Me yasa baka gaya min zaka mutu nan kusa ba?" Ya dinga sambatu amma babu alamun kuka. Iya ta zo ta janye shi, ta san zuciya irin ta Z, ta kalle shi cikin ido ta ce, "Sai babanka ya rasu, kai kuka, kai kuka sosai." Kamar jiran umarnin ta yake ya fashe da kuka, "Wayyo gata na, shikenan Allah ya ɗauke min gata na." Kuka yake yi kamar ran shi zai fita, ya rasa mutumin da ya fi kowa muhimmanci a gun shi. Miƙewa daga jikin baba ya share hawayen shi, ya nemi dakta don a kai baba mutuwari. Dan bai so a rufe baba a garin Port Harcourt, a Kaduna yake so a rufe shi a makabartar da yake ɗaukar ɗawainiyar su. Hakan kuwa aka yi, a asibiti zai kwana. Washe gari da sassafe aka wanke baba aka suturce shi kafin su kama hanyar Kaduna. Da la'asar suka isa. Tun daren jiya rasuwar ta zagaye ƙasa gabaki ɗaya, daga wurare da dama mutane suka zo Kaduna suna jiran gawa har suka iso. Gidan baba cike makil da mutane, yaran gidan marayu sai kuka suke ta yi, su aka mare shi. Ban san ya rayuwarsu za ta kasance ba tun da gatan su ya rasu. Ko ina jimami ake ta yi. Kallo ɗaya zaka min zai zaka ji tausayin shi matuƙa, ya zama wani abin tausayi. Tun yana kuka har kukan ya ƙi fitowa. A harabar gidan baba aka sallace shi, aka ɗunguma aka kai shi gidan shi na gaskiya. Kuka sosai zarke yi tun balle da aka zo saka baba aka barin shi. Sai da aminin baba ya riƙe shi aka binne baba, addu'o'i suka biyo baya. Sai da kowa ya watse ba zai tsuguna gaban kabarin baba. Marigayi Alhaji Sadam Audu babban mutum ne, a dole gwamnatin garin Kaduna ta ba da umarnin hutun kwana ɗaya saboda shugaban ƙasa da zai zo gaisuwa garin Kaduna. Tururuwa ake yi gurin yi mazar gaisuwa, manyan mutane ne, shugabanni da sauransu. Zai ji yake kamar yasa hannu akai tsandar ihu, baya son jin kalma ashe Alhaji lokaci yayi, ya gaji da magana. Tun yana iya amsawa daga hayya kuma kurman dole. Haka za a yi ta magana sai dai na kusa da shi su amsa gaisuwa. Bayan sati ɗaya, har yau zai bai bar amsa gaisuwar mutane ba, jefi jefi wasu ke shigowa. Aminin baba ya shigo falo inda zai ke zaune da wasu abokan baba. Ya dan karkato daidai kunnen zai ce, "Dan baba, ga shugaban kamfanin Abba Abu Enterprises da iyalinsa sun biyo su ma gaisuwa." Ƙirr ya ji kamar ƙarar ƙararrawa. Shugaban kamfanin Abba Abu Enterprises? Kai, ba zai yiwu ba. Ba zai iya ganin su ba. Ba zai iya tunkarar su a yanzu ba, sai ya shirya tukunna. Murya abokin baba ya ji inda yake cewa, "Zai ka fito ku gaisa, gaisuwa kawai za su maka." Murya can ƙasa zai ce, "Na gode." Abokin baba ya ce, "A'a fa Zaid, ba a haka. Abinda ma 'yan gaisuwa sun bar zuwa? Kwana 7 kana karɓar gaisuwa, dan dai wannan sai ka ce ka gode kawai?" Dan kana aminin baba zan ɗaga ma, ba dan haka ba da sai ya mishi rashin kunya. Mikewa zai yi fita daga falon zai bar musu gidan. Da sauri dan dattijon ya kama mishi kafaɗa ya ce, "Zaid, kar ka yi haka mana. Na ce musu bari na kira dan alhajin su mai gaisuwa. Na san suna ta tsumayinka. Please ka je, ba daɗewa za ka yi ba. Babanka ba zai ji daɗi ba idan kana bakin sa haka." Jin an kira baba ne yasa zai juyawa, bai san me zai iske ba, amma zuciyarsa bata fasa da kan calugude ba. Tsoro da firgici ya mamaye shi. Har ya isa ɗakin bai san ya shiga ba, tafiya kawai yake yi. Zaune suke su uku, ɗaya bayan ɗaya bisu da kallo. A zuciyar shi dinga ambatan sunayensa a lokacin da ya ɗora idansa a kansu. Abba, Muhsin. Kafin duban shi ya sauka akan hamshaki Amandiya Mero. Miyau ya haɗiye mai zafi. Tsira mai ido su ma suka yi, zai tsaye gaban sai na bin su da ido su ma suna kallon shi. Jimri abokin baba suka yi inda yake cewa, "Dan baba, ka zauna mana." Ba tare da ya jira cewa zai bai ce, "Alhaji Abba, wannan shine ɗati logun marigayi gatan marayu." Abba ya ce, "Allahu akbar, sanni yaro, babanku mutumin kirki ne. Ban san shi ba amma na shaida halayen shi na kirki. Kowa a ƙasar nan ya san gatan marayu mutum ne mai taimako. Mu ma daga Abuja muke zamu je Kano, shine nace tunda hanya ta biyo da mu muku gaisuwa. Abubuwan alkhairin da babanka ya shimfiɗa ba za su taɓa goguwa ba a zakatan 'yan Najeriya. Domin shi ɗin gwarzo ne jarumi. Sai dai mu roƙi Allah, Allah ya ji kanshi, ya sa taimakon marayu da gajiyayyu da ya ta yi har ƙarshen rayuwar shine hanyar jihadin shi. Halayen shi na gari su bi shi. Kafe baba Abba zai yi da ido, abokin baba ne ya samu ya amsa addu'o'in. Mai ta murmusa ta ce, "Allah ya ji kanshi ya kyautata namu makwancin." A lokacin zai ya gaji da jin muryoyinsu. Idan ya gigin buɗe baki to kila kashe ta zai da kalamai masu zafi. Cikin zafin nama ya miƙe tsaye bar ɗakin. Duk suka bi shi da ido. Mamaki ya kama abokin Abba, yana tunanin me ya samu zai. Tuna ake zuwa musu gaisuwa amma bai taɓa aktin haka ba, me yasa sai yau? Wayan cewa ya ce, "Ku yi haƙuri, kun san mutuwa, har yanzu jimami yake kuma yi uzuri." Abba ya ce, "Haba ai ba komai, raɗin mutuwa zafi gare shi. Bari ga wannan ya tashi bai da kowa sai baban shi, rana ɗaya ne mai shi ya rasa. Dole ya shiga cikin wannan yanayi." Haka ne, Mera ta ce, "Daddy, sai mu tafi ko?" Daddy ya ce, "To Alhaji, bar mu tafi, Kano muka nufa, Allah ya ƙara haƙuri." Abokin Abba ya ce, "Amin, Allah ya bada lada, an gode." Mera ta sabon Hussein ɗan shekara 3 aka faɗa. Abba ya amshe shi yana mata murmushi. Murmushin ƙauna suka yi wa juna, duka akan idan Zad da yake daga waje. Haka suka fita daga falon a idan Zad, wanda komai ya gama su kurkuce mai. Wannan murmushin da ya gani kwance akan fuskokinsa shi ya jagula mai lissafi.
Yake jin a ransa wake murmushi a gidan rasuwa in ba su ba. Ba su da damuwa, ba su da wata matsala. Ganin da ya masa yanzu ya dasa wani tsantsatsa nasa a zuciya. Lokaci ne, lokaci yayi da zai cizge wannan farin cikin a fuskokinsu. Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da duk min ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group.